Hikayar Shehu Jaha. Wata rana Shehu ya dawo gidansa, sai ya tarar da matarsa da 'ya'yansa sun zabga tagumi. Shehu ya tambaye su, "Lafiya?" Matar ta kada baki ta ce wa Shehu, "Ina fa lafiya, babu abinci." Shehu ya duba duka 'yan awakin matan nan gaba ɗaya ya kame su, damun ya gama siyarwa. Abin da ya rage Shehu daga shi sai jakinsa. Ba tare da wata shawara ba, sai Shehu ya kama jakinsa ya wuce da shi zuwa kasuwa. Yana zuwa aka cinikin jaki, Shehu ya sallama. Aka kawo 'yan kuɗaɗen jakinsa aka danka masa a hannu. Shehu ya kamo hanya zuwa gida. Yana tafe sai ga wata 'yar bishiya mai inuwa, abinka da gajiyayye, sai ɗan kishingiɗa a gindin wannan bishiya. Kafin ka ce me, sai bacci ya share shi. Ashe a saman bishiyan akwai wasu ɓarayi suna zazzaune suna kallon lokacin da Shehu ya zo ya zauna a ƙasan wannan bishiya. Da suka tabbatar ya yi bacci, sai suka sauko, suka caje Shehu, suka kwashe 'yan kuɗaɗen nan kaf, ba su ban masa ko sisi ba. Da za su wuce sai guda ya dube shi, sai ce, "Ku dawo." Suka kama kan Shehu suka mai kwalkwal tal, suka tafi suka bar shi. Can ko da iska ta ɗan bigi Shehu sanyin maraice, sai ya farka. Yana farkawa ya laluba jikinsa, sai ya ji babu kuɗi. Ya ɗora hannu a kai rintuma ihu, kawai sai ya ji kansa tal kamar ƙwaryar molo, sai ya ce, "Af, ayya, ashe ba ni ba ne."